Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce muke ɗauke da labarai da rahotanni kan al'amura da suke kaiwa suke komowa a jamhuriyar Nijar ɗin. To kamar yadda kuke gani dai, a jiya ne dai 14 ga watan Afrilu shekara ta 2025, ministan tsaron jamhuriyar Nijar Janar Salihu Modi ya kai ziyarar aiki ta musamman zuwa ga ƙasar Egypt. Egypt ɗin ne ɗaya daga cikin ƙasashe ne a ƙasashen Afirka wanda ƙasa ce ta Larabawa, inda suka kai ziyara ta musamman domin ganawa da hukumomin ƙasar Egypt ɗin kan al'amura na diflomasiya da al'amura na tsaro, wanda a yanzu haka dai Janar Salihu Modin ya samu tarba ta musamman daga hukumomin ƙasar Egypt ɗin, inda za su tattauna akan al'amuran da suke kaiwa suke komowa, musamman ma akan batun kayan yaƙi wanda jamhuriyar Nijar ɗin take da muradi daga ƙasar Egypt ɗin, inda Janar Salihu Modin ya samu tarba ta musamman tare da nuna masa motoci na zamani na yaƙi kamar yadda kuke gani, tare da nuna masa makaman yaƙi irin su bindigogi kamar yadda dai kuke gani a halin yanzu. Wannan ziyara ce dai ta musamman wacce Janar Salihu Modin ya samu tarba ta musamman tare da hukumomi da dama daga ƙasar Egypt ɗin. To muna roƙo Allah ya ƙarfafa wannan alaƙa ta ƙasashen Afirkan, Egypt ɗin da jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda muka sani, a yanzu haka dai ƙasashe da dama na son ƙulla harƙalla tsakaninsu da jamhuriyar Nijar ɗin. A don haka muna fata Allah ya ƙara ƙarfafa alaƙa da jamhuriyar Nijar da dukkan wata ƙasa mai son ci gaban al'amuran jamhuriyar Nijar da ma al'amuran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Wannan shine fatanmu. Masu sauraro, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin daga bisani kan wannan ziyara. Sai dai muna ɗauke da wata nasiha tare da kira na gaggawa na musamman daga bakin wani shehin malami daga jamhuriyar Nijar kan al'amura da suke ta tasowa zuwa ga kowa da kowa, shugabanni, malamai, 'yan ƙasa, maza da mata, da shi kansa jagora uban tafiya Janar Darme Abdurrahmani Tchiani, domin shi malamin ya bayyana cewar akwai ƙalubale mafi muni, wato kan batun ƙabilanci bayan juyin mulki da korar Turawa. Don haka ƙabilanci babban ciwo ne. Bayan gama komai, kar mu zo muna yaƙar junanmu. Ya yi kira na musamman akan wannan al'amari na ƙabilanci, inda ya kira ga shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani kan a hukunta dukkan mutum da ya kawo ƙabilanci a jamhuriyar Nijar, ko ɗan waye, ya kamata a hukunta shi, domin wannan babbar fitina ce da ake shirin haifar wa jamhuriyar Nijar, wanda ko kusa ko alama bai kamata a ƙyale a mutane suna abin da suke so ba akan batun ƙabilanci, domin dukkan wata ƙabila a jamhuriyar Nijar 'yar uwar ƙabila ce. Musulunci da auratayya da 'yan uwantaka duk sun game guri guda a cikin dukkan wata ƙabila. To muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kanmu ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuran da shaiɗan zai shigo mana ya zo ya hana mu sakat ya kuma farraƙa mu. To muna roƙo Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya, ga dai shehin malamin.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'ar musulmi, gaisuwa da fatan alkhairi ga kawunan mu gaba ɗaya, wa khasatan mutanen Nijar. Da yake wannan nasiha tana fuskantar mu ne gaba ɗaya 'yan Nijar, saman mu da ƙasan mu, shugabannin mu da mabiyan mu, mazan mu da matan mu. Musamman don wannan nasiha zan fara ta ne ga ainihin kawunan mu almajirai da malaman mu da muke tashi muna karantar da mutane addinin Allah, matsayin ainihin wato Allah da bayunsa, matsayin manzon sama a cikin al'umma, matsayin addinin musulunci a cikin al'umma, matsayin zaman lafiya a cikin al'umma, kwanciyar hankali da haɗin kai a cikin al'umma. Sannan kuma kiran nawa zai iya Tsallaka har ya zo ƙololuwa zuwa ga ainihin shugabanmu, shugaba mai daraja mai karama, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa fasaha, ya sanya ma rayuwarsa albarka, ya kuma ainihin taimake sa da jagoranci, ya iya masa inda bai yi daidai ba, Allah ya gyara masa kuma ya yahe masa, kuma ya ainihin kawar da idanmu daga gane kuskure kurakuransu. Allah ya ba su ikon gyarawa tun gabanin mu gyara inda sun kai kuskure. Kiran shine abin da ya shafi wa'innan mutane guda uku da suka fi kowa ainihin wato muhimmanci a cikin al'umma: shugabannin ƙasa, sarakuna, malamai magadan annabawa. Cewa mu tashi tsaye, lokaci yayi, ba mu da kwana wallahi. Har yanzu zamme bata kare mana ba, ko kuma aman tsugune tsugune bai kare mana ba. Kar mu tsammanin cewa ai wato mun gama da ainihin wato gizo, mu ce ƙoƙi ta fito fili. Ba mu ainihin kada gizo ba tukun kafin mu tunkari ƙoƙi. Kar mu yi tsammanin korar tura da mun kai shi kaɗai ne abin da babban bala'i, babban ƙalubale a gabanmu. Wallahi akwai babban ƙalubale a gabanmu mu 'yan Nijar mu sani. Daga cikin ƙalubale mafi muni, mafi masiba a cikin ƙasar mu ta Nijar, dan ba mu yi hankali ba, shine ƙabilanci. Dukkanin wa'annan da muka kora suna fatan wani abu ya faru bayan tafiyar su na ƙabilanci, saboda sun yi ƙoƙarin su ainihin shuka wannan ƙabilanci a cikin wannan ƙasa ta mu tun lokacin da aka yi juyin mulkin. Allah bai yarda ba, ya haɗa 'yan Nijar suka zama abu ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Muka tunkari abu guda, su ne maƙiyanmu. Allah da taimakonsa da haɗin kan da Allah ga yi da zukatanmu, Allah ya dibi zukatanmu da haɗin kanmu, Allah tausaya mana ya kore mana wa'annan azzalumai. To wallahi kar mu dawo bayan ainihin wato mun kore su muna yaƙar juna, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tarji'u min ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqab ba'd." Kar ku dawo bayana, bayan wucewa na, bayan bana tare da ku a duniya, ku dawo ku zama kafirai. Mana kafirai a nan ba wai kun kafirce ma Allah ba, kuffaran. La tarji'u min ba'di kuffaran, ma'ana kar ku dawo a bayana kuna masu zare ma juna takobi zuwa faɗa, shine kuffar. Kalma ta kuffar tana ma'anoni daban. Akwai kuffar manoma, akwai kafiri, ce akwai kafiri ma'ana manoma, sannan akwai kafiri ma'ana wanda ya zare takobi domin faɗa, akwai kafiri wanda ya butulce ma ni'imar Allah. To a nan kafiran da Allah annabi yake nuni, kar ku dawo a bayana kun zama kafirai, ma'ana kuna masu zare ma juna takobi zuwa faɗa da juna saboda kabilanci. Malamai kuke huɗuba a saman ainihin mimbar na Juma'a, kuna da jama'a, dukkanin al'umma musulmi ta Nijar ta ku ce malamai. Ga ku limammai na huɗuba, ku tashi don Allah ku kira ƴan uwan nan namu, a waye musu kai daga halin da suke so su kai mu na ainihin kabilanci. Muna ganin abun da yake so ko kai a cikin réseaux sociaux na zage-zage, na nuna kabilanci, kabila ta tafi kabila kaza. Wallahi wannan bai kai mu ci gaba, sai mu manta da inda muke. Wannan yana haddasa fitina, hadda yaƙe-yaƙe. Mu kalli gashi Rwanda, al-ibadiyya jama'iyya fi Rwanda, kam shakhsin qutila? No mutum no an kashe a dalilin wannan ibadiyya, al-ibada. Ma'ana al-ibada shine genocide, kisan kiyashi, kisan kiyashi da an kai a Rwanda a dalilin bambancin kabila. An gane? Al-ibada al-jama'iyya al-qabiliyya, saboda kabilanci ya sa an kashe, ana cewa sama ga 800,000, ko ni ne na takaita, cikin ɗan lokacin da bai kai wata 4 ba, cikin abin da bai wuce kwana 100 ba. To haka kuke so ku kai mu? Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ƴan kun ka jawo ta, wallahi ba ta samuwar wanda ya jawo wannan fitina kawai, za ta gani wanda bai san inda an kai ba, hatta da dabba sai ta ɗanɗana kuɗarta. Wallahi ku ji tsoron Allah. Mu ba kabilanci ya kama, wallahi Allah. Inda tun farko kabilanci ne, dan kabilanci ne, wallahi da ba za a yi wannan juyin mulkin ba. Na rantse da Allah, shugabanmu mai daraja Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, inda don kabilanci ne, na rantse da Allah da bai juyin mulkin nan da ana ta tayar da mulkin da kuke gani ana ta yi da. Wallahi a yi shi domin a gyara ne, domin a kwato mu da ƙasar mu, mu gyara wasu abubuwa da an ka sanya mana a cikin ƙasar mu wanda ba al'adun mu ne, sannan bai kama da addinin mu ba. Kenan wannan shine babban manufa. Amma wallahi ku tsoron Allah, ba wani bambanci tsakanin mu, tsakanin Bahaushe da Bazabarme, ko tsakanin Buzu da Fulatani, ko tsakanin Buzu da Bahaushe, ko tsakanin Buzu da Bazabarme. Dukkanin mu ƴan uwan juna muke, musulmi muke. Allah da kansa na ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum." Ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, mu muka halicce ku daga namiji zuwa mace, muka sanya ku shu'uban, sha'ab sha'ab, Yankin ƙasashe daban-daban, ƙasashe daban-daban shine sha'ab wa qaba'il. Muka sanya ku kabilu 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 kabilu, ba dan komai ba, dan fifiko ba, ba dan wata kabila ta wata kabila ba, alal jili ta'arafu, dan kusan juna. Da kaji wani ya harshen da ba naka ba, ka san ba naka ba ne. Inna akramakum inda Allah atqakum. Duk da wannan sabanin harsunan naku, Allah ce mafi daraja ku a wajen Allah wanda ya fi gujin tsoron Allah shine mafi daraja a wajen, shine mafi daraja a wajen Allah subhanahu wataala. Ku yi tsoron Allah malamai, don Allah ku tashi, mutanen nan ku kira su, ku waye musu kai, kamar yadda an kai juyin mulkin nan kuka tashi kun kai sensibilize kin su, kuka waye musu kai cewa idan an kai juyin mulki wanda asama shi annaku, ko da da yaƙi ne, ko da ƙarfin takobi ne, ko da bindiga, in ya ci ya sabke hamar da wanda haɓare shi annaku, ba ku da jayayya. To ko dawo ku nuna musu ainihin sharri da annoba ta kabilanci. Wallahi wallahi fitina ce, haka ne yake so ko kai kaɗan kaɗan kuna ganin ba wasa bane. Jama'a suna da yawa, muna da mahallai daban-daban, kowa yana tare da wani. Babu inda za ka samu babu haushe ko buzu ko balatani ko bazabarmi. Idan fitina ta tashi ta kabilanci, kashe-kashe ne za a yi, hatta da wanda suke cikin ƙasashe daban da sassa daban-daban ƙasar waje, 'yan ƙasarmu 'yan Nijar da suke sabanin kabila, kashe-kashe za a yi a ƙasar waje, hanan ma cikin gida kashe-kashe za a yi na kabilanci. Wallahi babban kira zuwa ga shugabanninmu, zuwa ga mai daraja Janar Darmi Abdurrahman Tchiani, a ɗauki mataki akan wannan. Mataki na ƙarshe shine duk kuke da yuka kuke da nama, duk wanda aka yana takowa a réseaux sociaux yana nuna kabilanci, dan Allah a taka mai birki kuma a hukunta shi irin yadda ya dace a hukunta shi, ko dan wane ne. Wallahi wannan shine mataki. Ai kusa ko maza maza a magance wannan fitina tun tana jaririya, tun bata fara rarrahe ba har ta kai ga tashi tsaye ta fara gudu da kahunta. To wallahi in wannan fitina ta kai yin gudu da kahunta, za ta game gaba ɗaya Nijar. Wallahi babban matsala ce, babban fitina ce kabilanci a cikin al'umma. Malamai, don Allah, don girman Allah, ku yi tsoron Allah, kun tsoke bakuna, ku tashi ku gaya mu wa'annan bayan Allah ba su gane ba ne. Wallahi Annabi sallallahu ya ce duk mutumin da yayi yaƙi saboda yayi faɗa saboda ainihin kabilanci, bambancin kabila, ko ƙarƙashin wata tuta yake taimaka ma ta wata kabila, fa kutil, an ka kashe shi ƙarƙashin wannan tuta ko a dalilin yaƙi na kabilanci, to wannan mutu annabi ce mata mai tatal jahiliya, ya mutu mutuwar jahiliya, ya mutu masai, ya mutu banza a yau. Ku yi tsoron Allah, wallahi ku daina, wallahi ku daina, na rantsi da Allah ku daina kabilanci. Irin abun da yake haddasawa, duk wasu makiyan ku suna gurin su ga cewa kun kabilanci ya haddasu a cikin ku, to sun samu galaba, sun samu babban makami a cikin ku, wanda da wannan makami ku za ka ya kawunan ku da wannan makamin ba tare da sun aiko muku wani misil ba daga waje. Ku da kanku ne za ku kashe kanku. Ina maimaita mana, kalli abin da Rwanda, kabilanci ne fa tsakanin kabilu aka tashi ana kashe dubayan ɗaruruwan mutane a kashe cikin ɗan lokaci kaɗan. Ku yi tsoron Allah, shugabanninmu, ku taka mu wa'annan mutane birki.
To madalla, Allah ya sa wannan nasiha za ta shiga kunnuwanmu kuma za mu gane inda aka dosa da kuma al'amarin ƙabilanci inda yake da fitina da kuma tashin hankali, domin sakamako ne mai muni zai biyo bayan wannan al'amari. Allah ka ganar da mu, ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Al'amarin dai ya kai inda ya kai, domin kira ne na musamman tare da nasiha wanda wannan malami ya yi akan al'amarin ƙabilanci kamar yadda kuka saurare shi dai al'umma. To muna fata za mu fahimci inda aka dosa kuma za mu gane ina matsalar take, mu kuka da kanmu, mu ɗauki dukkan wata ƙabila mu manne da junanmu, domin ‘yan uwa ɗaya muke, uba ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Sannan kuma musulunci shine akan gaba, dukkan mu al'umma ɗaya ce. Ina muka fito, ina za mu je, dukkan tare za mu haɗu mu je inda muka dawo ɗin ma dai duk a tare za mu haɗu, domin ƙasanmu ɗaya, ci gabanmu ɗaya. Dukkan abin da ya taɓa wata ƙabila to ya taɓa wata ƙabilar ga mai hankali kenan. To ilahu jalla mai duka, ka fahimtar da mu bambancin ƙabila ba abu ne mai kyau ba, ka kuma ganar da mu akan mu cunkushe guri guda, mu cure guri guda, mu haɗu domin ci gaban jamhuriyar Nijar da ci gaban wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Kamar yadda al'amura dai suka fara tafiya, canji da sauyi na zuwa tun bayan juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. To wannan malami muna godiya da wannan nasiha tare da kira ga shugabancin Janar Dalme Abdurrahmani Tchiani Kan a ɗauki mataki ga dukkan wanda ya kawo ƙabilanci a jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma wannan muhimmin abu ne wanda ya kamata a dinga bi ɗaya bayan ɗaya ana damƙe dukkan wanda ya nemi ya tada husuma ta harka ta ƙabilanci da kuma harka ta rashin tsaro da kuma dukkan wata al'amari da zai haifar da rashin tsaron ma da ma fitina irin su ƙabilancin. To a ɗauki muhimmin mataki akan wannan bawa kowaye shi. To muna roƙo Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Masu sauraro, da wannan muke cewa bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.